So ‘yan uwa, mun samu issue na network. Mun ɗan samu issue na network kaɗan, a yi mana afuwa. Wannan zai zamanto kamar shine a abu na ƙarshe insha Allah. Wannan ma ba matsala ba ne, ko ma bai fita mana yadda muke so ba, sai mun ƙara maimaita karatun sai ya fita fes, kowa sai ya gane. Ko network ya ba mu ciwon kai yanzu saboda akwai hadiri, in Allah yadda za mu maimaita shi karatun sai kowa ya gane. Amma dai a gurguje shine wancan littafi da muka karanta, za ku ga sun ce ai wancan ba yi maganan gaibu ba, ana maganan firasa ne. To kamar yadda na gaya muku, ga al'uqudud durriya kamar yadda kuke ganin sa akan allo, ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah ko wani shehin da suke ƙaunansa mai suna Sheikh Imaduddin ya rubuta wannan wasiƙan fi sana'i ala Ibn Taymiyyah, yana yaban Ibn Taymiyyah. To ga abin da yake magana akai. Yan uwa, an ga allo ya fito, an ga al'uqudu. To masha Allah, gona mai taki. To ga ta ‘yan uwa a shafi na 271, shafi na 271. Kun ga na yi highlight. Kun san yawanci littafin in na haka sai na ɗaga, wasu ba su da tunani sai su ɗauka in sun gan shi kawai kamar zuwa kai ka abin nan ɗinsa ka kwafo shi a wani waje. A ga littafin, sai sa ku gan shi da highlighting ma ga shi nan gwara-gwara. Bari ma in sa shi ya fito gargar. Yanzu fa ana gani a shafi na 271. To bari ku ga suna maganan batun gaibu. Sai shi malamin da ya rubuta sai ya ce fa shaykhukum, kun ga shehun ku Ibnu Taymiyya, ayyadakumullahu, Allah ya karfafe ku, arifun bizalika, masani ne, arifi ne akan wannan, arifun bi ahkamillahi shar'iyya, arifi ne akan hukunce-hukunce na shari'a, arifun bi ahkamihi alqadariyya, arifi ne akan hukunce-hukunce na kaddara, arifun bi ahkami asma'ihi, arifi ne akan hukunce-hukunce na sunayen Allah, wa sifati zati wa sifatihi zatiyya, da sifofi na zatin Allah. Wa mislu hadha al-arifi, irin wannan babban arifi, kaga su waye suke cewa mutanen su arifi, sufaye ko? To wa mislu hadha al-arif, irin wannan babban arifi, qad yubsiru bi basiratihi, zai iya gani da basiransa. Wai Ibnu Taymiyya zai iya gani da basiransa tanazzul al-amri baina dabaqati samai wal ardi, yanda al'amura suke saukowa baina dabaqati samai wal ardi. Misali tanazzul al-amri, misali ba shi malamin yayi maganan cewa ba wanda ya isa ya gaya maka me zai faru gobe ba, ba wanda ya isa ya kaza kaza kaza, wayan da mafatul gaibi, kuma haka ne, sadaqallahu alazim, Allah yayi gaskiya. Amma Allah yakan keɓe wasu bayinsa ya sanar da su, musamman a cikin bayin almujtaba annabi Muhammadu. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada illa man irtada min rasuli. Almujtaba almurtada, manzon Allah ya san gaibu sallallahu alaihi wasallam. Suna inkarin annabi zai iya gaya, kuma manzon Allah a hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah ya gaya mana ba abin da zai faru gobe ba, abin da zai faru daga nan har tashin kiyama, har 'yan aljanna su shiga aljanna, har 'yan wuta su shiga wuta. Annabi Muhammad duk ya mana bayani, amma wajen bawabi bai san gaibu ba. Amma sai ga Ibnu Taymiyya kuma yana kallon tanazzulal amri baina dabaqati sama'i wal ardi, yanda al'amura suke sakowa daga sama da ƙasa. Kun san me ma'anar tanazzulal amri? Gobe wane zai mutu, gobe wane zai yi kuɗi, gobe wane zai rayu, gobe wane zai yi rashin lafiya, gobe wane zai talauce, gobe wacce za ta aihu, gobe wane za a yi masa aihuwa. Wannan al'amuran na Allah, Ibnu Taymiyya yana iya kallon saukansu daga sama, in ji almajiransa. Tanazzul al-amri bayna tabaqati samai wal ardi kama qala ta'ala, wai sai ya ce kamar yadda Allah ya ce. Ko a ina ayat ta kira sunan Ibnu Taymiyya, Allahu alam. Wai Allah ya ce Allahu Allah sadaqallahu alazim, Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilma. Wai sai ya ce wannan aya ita take nuna cewa al'amura suna sauka, kuma Ibnu Taymiyya zai iya ganin saukan waɗannan al'amuran. Ya jama'a, ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Irin wannan zalunci da murɗa wuyan ayoyi da lankwasa su da targaɗa su, a mai da su suna magana kan Ibnu Taymiyya.
Wani ya faɗa haka ku kafirta shi, a faɗa haka akan Ibnu Taymiyya ku jinjina, aji tsoron Allah. To bayan wannan sai ya ce bari ku ji, ya ce fannasu, kun ga mutane, yuhissuna bima yajri fi alami shahada. Mutane kawai suna jin abin da yake gudana ne a alamu shahada. Akwai alamu shahada, akwai alamul ghaib. Alamul ghaiba ma'ana yanzu kaga abubuwan da nake gani wanda alhawasul khams suka tabbatar mun, ko in taba abu, ko in ga abu, ko in ji abu, ko in ɗanɗana abu, haka ne ko in sheƙi abu, waɗannan su ne alhawasul khams. To ya ce mutane kawai sukan ji wannan abin ne. Wa ha'ula'i, amma kun ga irin jajirtattu irin su Ibnu Taymiyya, bi basairihim, da irin kaifin basiransu wadda shakhisatun ilal ghaibi, tana hango kamar microscope ne da take hango musu gaibi. Tafaddal. Da haka kar ka fassara maganar Madarijus Saliki ne da cewa a firasa ƙarya ne, gata wa haula'i bi basairihim shakhisatun ila al-ghaibi. Su Ibnu Taymiyya da irin basiran su shakhisatun ila al-ghaibi, suna wani lokaci in kaddara za ta sako ma sukan ji cewan kaddara kaza za ta sako. Yace fala tuhawwinu amra misli haula'i, kar ku yi wasa da al'amarin irin waɗannan, fin bisadihim ma al-khalqi, dan kun ga sun sake da sauran halittu. Ina ba irin sauran halittu ba ne. Shewa ba salafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin sa ba ne. Fin bisadihim ma al-khalqi washtigali awqatihim bihi, kar ku ga dan sun zauna da mutane irin ku ku ɗauka irin ku ne, ba irin ku ba ne. Ga shi a littafin su har zuwa kan maganan al-Imam Junaidi da ya kawo. To yan uwa, ya kamata mu zamanto masu tsoron Allah, masu kwatanta gaskiya a lamarinmu. Ba kowane abu ba ne zaka gani kawai haka kawai ka sakar da kafirci wa mutum. Babu shakka abinda duk ya tabbata bokanci ne yan uwa, bokanci haramun ne a addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana bokanci, ya kuma tsawatar, ya nuna kafircin wanda yake yin bokanci da wanda ya yadda da boka. Wannan lani za a fi zalika. Amma ba duk abin da ka gani ba ne kawai saboda balidanci da toshashiyan ƙwaƙwalwa irin na basalafi kawai kuma basalafi sai ya ɗauka wai cewa wannan abin shine bokanci. Wannan hauka ne, wannan rashin sanin kima da mutuncin addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzo Allah da shi kenan. Abin da muke faɗa shine yan uwa, muna daɗa jaddadawa, bokanci haramun ne. Amma in kun dage kuna kafirta al'umman manzo Allah, ku ga mutum yayi la ilaha illallah, ya je masallaci, ku tabbatar gashi har yana cewa abu zai ce insha Allah, ya ce insha Allah ma, amma tare da haka ku iya kafirta shi, to aula da ku kafirta shi ne Ibnu Taymiyya. Aula da ku kafirta shi shine Ibnu Taymiyya. Domin a nan ma shi kamar yadda malai ya faɗa ya ce za ga mutum yana cewa kuma zai yi magana ya ce insha Allah, to alal aqalli da shi ya ce insha Allah. Amma kun ga cikin wannan littafin na Madariju, shi Ibnu al-Qayyim ma kawo yayi, ana cewa Ibnu Taymiyya ka ce insha Allah har so 70, ya iya ce insha Allah. Wanda wannan kafirci ne ƙarara, abin da Ibnu Taymiyya ya kafirci ne. A fahimci karatun, aikin da Ibnu Taymiyya yayi wallahi tallahi kafirci ne. A ce ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba ta haƙiƙan la ta'aliqan, ya ce wai dole sai Allah ya mai yanda yake so. Wannan kafirci ne. Aikin nan da yayi wallahi tallahi kafirci ne. Da haka wajibi ne mutane su zamanto sun kiyaye imaninsu. Muna nasiha kuma musamman shi wa gogan nasu Malam na Rijiyar Lemu, za a iya zuwa a je a duba waɗannan abubuwa karatun da muka yi. Idan an ga akwai daman da za a samu jara'a da za a fito a gyara fatawan, a yi wa mutane bayani, to zalika ma kunna nabghi, kuma shine abin da Allah yake so, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Mutum yayi itirafi da laifinsa kenan, domin al-i'tirafu yahdimul iqtiraf, al-i'tiraf yahdimul iqtiraf. Yawa idza tazara al-jani mahal uzru zambahu fa kullu alladhi la yaqbalu al-uzra muznibu. Mu kuma in ka fito ka tuba ka nuna wannan abin da kafirta mutane da aka yi da sauransu kuskure ne, mu kuma sai mu ce to Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wannan dai shine muke kira. Idan akwai wanda ya cancanta a kira shi da boka, to Ibnu Taymiyya ne, ga abin da yake akwai, mun karanta an ga gurin. Idan akwai wanda suke iddiyayin cewa in dai sanin me zai faru nan gaba shine wato bokanci, to shikenan Ibnu Taymiyya ya zama boka, Ibnu al-Qayyim ya zama boka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gudumawa ta shari'a.
Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi.